أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أول نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة والأخيار. وبعد، shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa tuwufiyat kullu nafsin, an cika ma kowace rai, an biya kowace rai ma abin nan da amilatu ta aikata shi, ko kuma abin nan da amilat jaza'ahu, abin da ta aikata wato ya ka sakamako ne, ko kuma amilatu jaza'ahu sai zama wato ya ka badali ne daga lamirin nan. Kowace iyaka na wasu wato ya ka yalla wannan nafsun kafira ce ko nafsun mumina ce ko ce irin nau'i ne ko fasika ce, kowace iri abin nan wato ya karata sakamakon abin da ta aikata shi. To wa shi ko Allah a'lamu, shine iyaka mahi sani, ma'ana shine masani ala kulli hali am iz huwa khaliqul li af'alihim wa li a'malihim. Shi kanshi Allah ya hi su sanin duk abin da kowa ya aikata. In daga cikin wato ya kawo waɗanda suke aikata salihai aiki ne, ya hi su sanin abin da suka aikata. In waɗanda suke aikata abin da wato ya kame ya saba ma dukkan umarnin waɗanda su aka aike su gare su, Allah ya hi su sani. Shi ne ce alimun, Allah shi masani ne bima da abin nan ya amalu wato ya ka suke aikatawa. La'annahu huwa khaliqun wa khaliqu a'malihim, don shi Allah shine mahalicin su kuma shine mahalicin ayyukan nasu gaba ɗaya. Wasiƙa an gargada allazina waɗannan kafaru da suka kafirce billahi, suka kafirce ma Allah, wa bi rusulihi, suka kafirce manzanni ne aka ga baki ɗaya. Haka je ka kai wato ƙarshe bi unfin an gargada su da tsanani ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama, saboda iyaka ba su zama raliyai ba inda Allah gun Allah. Don haka sai su ba su zama wato iyaka waɗanda aka yadda su da su ne ga dukkan wanda aka wakilta su zuwa gare su, su ma ba su yarda da su ba. Sai ga ana hawwana su, ana haƙara su, ana wulaƙantar da su, saboda iyaka janibin Allah iyaka sun zama wulaƙantacci, sun zama hawwananu, sun zama an zallala su. Sai ka ga ko ta wani gehe iyaka wato ana haƙara su, kuma ba komai ba ne iyaka aikin nasu wato iyaka da halayen nasu da ɗabi'unsu da rashin mutunci su shine ya ƙasƙanta su haka.
To ga ina aka gargada? Sai ce ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama. Zumaran, wato iyaka jama'a, jama'a, jama'a. Ko bil salasili, da inkoki, wato da sarƙoƙi, duk an kama su, an sa musu sarƙoƙi, an tattamke, an ɗaure su, an ja su, wato za a wuta da su. Sannan sai waɗannan masu korawa su zo iyaka suna bugun su da tsanani. To can lahira, idza qala, idan an ce khuzuhu, kamo ɗan cikin wa mutumin banza, shi da yake Allah, 700,000 malakin, sai kaga mala'iki 70,000, yabtadiru, kowane yana gagawa cafke shi saboda bin umarnin Allah. To mala'iki 70,000, saboda Allah, ɗan adam mi zai musu? To idan za a sa mutum wuta, za a yi mai hwata jiki, misalin hwata jiki shi daga nan ta kai mil 30. Daga nan ina ne ya kai mil 30? Ma'ana kamar daga nan wato ya kawo hwata jiki shi kawai daga nan ta kai abin nan lamba turita. To shi kau kai ne za a yi mai kai daga nan ya kai Gusau. Shi kau jiki ne ya ka daga nan ya kai Hunto ko Zaria. In a ƙyale shi irin yadda yake dan cikul haka, shi mutum aka ɗauke shi, da za a ɗauke shi kafin a kai ga wuta ya narke ya zube. Wannan girman da za a yi mai don saboda ya ka iya ɗauka azaba Allah. To shi yasa za ka ga da Allah ya ce ku kamo wancan ɗan damƙin wa, mala'ika 70,000 za ka ga suna gaggawa gare su cifke. Kulluhum, dukkansu, silsilatun, inkwa, biyadihi, ya tabbata ga hannu ne. Wa yaj'alunahu fi salasil, sai su sanya shi a cikin inkoki, an tsara ta kamar daidai yadda ɗan adam da an saka ta carab sai ta cafke shi ta riƙe. Wa yaqudunahu, suna jan shi ila nar, zuwa ga wuta. To in suka ja shi, kaga ba mutum guda ba, kowane ɗinsu ya ka haka za ka gani. Kowane mutum da an ce waɗance duk ku cafko su, kowane mutum ya ka mutum 70,000 zai gaggawa zuwa gare shi. Hatta idza ja'uha, sadda suka zo ma wutar, futtihat abwabuha, an bubbuɗe ƙofofinta. Don abin da yasa ake barin su ‘yan wuta sai an jawo su, an jawo su, an kawo su gab da ƙofar, sai a buɗe ta saboda cika azaba. An aka buɗe ta tun kafin su zo, kaga suracinta zai hita, hayaƙinta zai hita, duk zahinta wato iyaka zai ɗan me, zai ɗan sassauci. Amma suna zuwa ana buɗe ta, sai zahin kaga iyaka tun daga nan wurin iyaka me. Dun wato iyaka ce ka a saka musu irin yadda wato iyaka suka saka mu Allah, yadda suka zama mutanen banza wato iyaka misali ga Allah a musu haka. Annaru wato futihat abwabuha as-sab'atu, ƙohi har guda bakwai. Annaru shine kibiru. Duk wanda ka gane shi yana girman kai, to ɗan wuta ne, kuma sai ya shiga wutan nan. Sai dai akwai bambanci waɗanda suka shiga wuta. Akwai layi iyaka waɗanda suka shiga wajen layi ‘yan Annabi Adamu, akwai layi waɗanda suka shiga iyaka layi ‘yan Iblis. Wanda kaga mutakabbirin shi iyaka takabburancin shi ya isa, to wannan iyaka su ne waɗanda suka bi Iblis, su ne za su shiga wuta. Amma akwai fusaƙul musulmi ne waɗanda yake laihinsu da saɓon Allah su ma'asai su ta kai su wato iyaka mai gidan wuta. Su ba za ka ɗan gane su iyaka in kai ɗibi ɗan alwasu kaɗan na girman kai za ka ɗago. To Annabi ya ce iyaka in dai mutum na da girman kai ya kai kwatancin ƙwayar zarra ba zai shiga aljanna ba. To nihi zai shiga aljanna amma sai ai wuta da shi. Shi da sa ku diba ku gani iyaka wato arifai ana ganin su sai ka gane su da kaga mutum sai ka ga shi da ciwo, sai ka ga shi da dauɗa, sai ka ga shi wato da najasa. To ga gehen shari'a in kai kana liman ka tabbatar da wato iyaka limamin ɗinka, in kai mamu ne ka tabbatar da limamin ɗinka lallai yana da najasa, to ka bi shi kuma kai kuma bai hallanta ba, don ko ka bi shi baka da sallah. Haka yake shari'an ko ba haka yake ba? To mutakabbiri ko ɗan ƙaƙa yake iyaka na Allah ne, wanda yake tare da kai ne, kai ne yake gani wani gano abin da Allah ya azurta shi so ko sakarai. Ya ɗebo wato iyaka ya yi kasabin abin daga shaidan, ɗan sauran abin nan ne na shaidan shine bai ta cikin jiki ne ba.
Ka san kowace irin halitta iyaka ta duniya awalim 19,000 ne. Ɗan adam yana da ɗigon wannan halittar. Mara kyau sai ka ɗebe ta, ka tace ta. Mai kyau ɗin kuma son ake iyaka ka tabbatar da ita haka, sannan za ka zama mutum. To mu dage kan mu sake iyaka na misali mu zan muna bayyanar da muna kibiru. To kaga shi girman kai ƙofa guda ta wuta ce, nan ne duk masu girman kai iyaka wato za su yi ta. Sai sa ka je futihat abwabuha asab sai buklu, duk marowaci har abada wato iyaka bai shiga aljanna. Albakilu aduwullah wa aduwwun nas wa aduwwul janna wa habibun nar. Wato iyaka haka. To duk wanda ya zama marowaci ba zai shiga aljanna ba. Itaciya ce tsakiyar wuta take iyaka da ta sako rasunta sai nan duna. To idan ka riƙa ta iyaka hankali kana ta hawa kana ta hawa, sai wato iyaka can gindin itace za ta saukar da kai. To nan an haɗa iyaka duk gaba ɗaya waɗanda ba su ba da zakka da waɗanda yake in sun hidda zakka sai ka ga wato iyaka suna yin son rai ga zakat. To shi Allah da ka kama wasu ƴan kwaskwarima, wai kai kana gani kana yin daidai, gara ka hito ƙiri-ƙiri ma ka hana zakka. Ka zo kana ɗin tsunkula abu tsunkulan ba wannan ɗan ba wannan ɗan ba wannan, ƙarshen ka can iyaka ka koma ka haɗe wato abin nan, ko ka aje ta nan ta lalace. Ka diba waɗanda suka tara dukiyoyi wato iyaka cikin banki, duk waɗannan ƴan wuta ne wanda ba su yadda zakka. Wailul lil mushrikin allazina lami. To ba nasin Qur'ani ne ko ba nasin Qur'ani ba? To ku kuna ganin wato iyaka nasin Qur'ani iyaka Allah misali zai haɗe aka ce banza. Duk da maganar da Qur'ani ya faɗi akwai ranar da za ta yi aiki kuma za a gani. Sai hirsu, duk wato iyaka makwaɗaici za ka ga iyaka zubar da duk muruwa ta dalilin wato iyaka kwaɗai ne Annabi Adamu iyaka ne, amma Allah ya wanke shi, Annabi Adamu ya ci itaciya don kwaɗan wato iyaka ya samu mulki wanda bai gushewa iyaka zan mai. To shi ma hirsu wato iyaka ƙofa ce iyaka ta mai ta wuta. Sai shahawatu, duk abin da za ka yi iyaka misali wannan wata sha'awa ta ɗauke ka iyaka kai ba dai kai wannan abin don Allah ba. Ana ganin ka yi tsaye ka tashi ka je ka sharare gida, ka gyara gida, ka ƙera masallaci, ka yi komai, amma nufin ka wato iyaka wannan sha'awa ce ta kwashe ka don a ce ma shehi mai kaza mai kaza mai kaza. Can akwai shi a ƙarƙashin gida. To duk wato iyaka shi ma sha'awa ƙofa ce ta wuta. Sai alhasadu, sai hasada. Duk mahasadi shi ko iyaka ran lahira bai shiga wuta, bai shiga aljanna. Wuta ƙofa hasada daban take. Su da kaje ce asabu wato iyaka ƙofa iyaka guda bakwai. To waɗannan ƙofofin iyaka dama suna ne. Sai algalabu, hushi. Duk mai yin hushi shi ne sa kake gani hushi ke sa nan take sai ka ga mutum ya saki mata shi saki uku. Nan take sai ka ga ko ya mata saki biyu. In Allah ya taro shi iyaka a zo ai ta fama da ɗan gudan ai tala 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 iyaka kamar fata za ta tsinke. To hushi ke sa me? Ka diba Iblis, wato shi da kanshi ya ce mai iyaka wato babban jijjigen wato iyaka mai ulul azami wanda yake iyaka ɗan na hannun dama Allah ya ce in kana hushi iyaka ban hidda zuciya in mai da kai in ɓatar da kai. Shine Annabi Musa. To duk mai yin hushi to shi ko nafsu ɗin shi ta rinjaye shi. To daidai galabu tana da ƙofa, duk mai yin hushi shi ma ba zai shiga aljanna ba. Ƙofar ta bakwai iyaka shine hikidu. Idan mutum ya yi ma abu ka riƙe shi can cikin zuciyar shi, ka haƙe shi, ka ƙyace shi, komin nisa sai ka rama, ko komin nisa wannan iyaka har abada ba ruwana da shi ban mai kaza. Kana nan iyaka ka riƙe shi a cikin zuciya kamar yadda kwalta take ɗaya farin sutura. To waɗannan ƙohohin su ne iyaka ƙohohi guda bakwai na duk wanda ke mai yin wannan ɗai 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 to wuta. La tufattahu hatta yatil kuffar, ba a buɗe ta har sai kafirai sun zo daidai wato iyaka saboda cika tasku da walaƙanci yadda suka zo wato iyaka alal misali sun wato iyaka haƙara wato iyaka me ba su yadda da Allah ba, kwata kwata ba su yadda da na Allah ba, ba su yadda da janibin Allah ba, sun haƙara su, sun haƙwara, sun zallala su, Sai mugun zalunci suke yi. Kahuri har ko na wace lokaci, ko na wani lokaci azzalumi ne. Sai sun zo sannan sai a buɗe ta. Ilal babi, wato iyaka zuwa ga ƙofa. Fatufattahu, ana bubbuɗe ta. La'annaha, domin ita wutan nan, idza futtihat qablahum, idan an buɗe ta, wato qabla maji'ihim, gabanin zowarsu, rubbama, da yawa, kharaja walau dukhanu, wai wato iyaka kharaja shay'un, wato iyaka misali wani abu, wato iyaka zai hita iyaka cikinta wanda ya zama mai hirgitarwa, mai tsoratarwa, mai sai ce kai ko da ka hayaƙi sai ya hita. Qablahum, wato qabla maji'ihim, kafin zuwan su. To sai ya zan ba a buɗe ta, ya sai sun zo, sai nan take iyaka a buɗe ta, ko minata su tare shi. To muwaffaratan lahum, wadda za a cika wato dunsu. To ka san wato magana arifi ce, ba magana iyaka arabi ba ne. Balle wato iyaka ka zo kai shi yasa haɗa magana da take da me, hatta yadkhuluha, wai har sai sun ƙara shigarta. Wa qala lahum khazanatuha, sai masu gadin wuta suka ce, irin su Rilwanu suka ce, "A kai, ya aka haka? Shin rusulun, manzanni, wato alam ya'tikum, shin bai zo muku ba? Manzannin nan fa minkum, min jinsikum, jinsinku, adamiyuna, ‘yan adam ne fa, mislukum, kwatancinku. Liyasuhula lakum al'amru, don al'amari ya sauƙaƙa a kanku. To ya aka kuka zo nan wannan gida? Shin ba su zo muku ba ne? Shin da ba su zo muku ba?" Wai don cika a gane su mutanen banza ne. A to yanzu manzannin sun zo muku, su kira ku zuwa ga Allah, shine mahalicinku, shine mai renonku, shine mai muku kaza. Ku ne mutanen banza kuka ƙi. Tur da ku, Allah wadai. Suna masu haka nan taubikan wa taqri'an, don zargi, wato iyaka kuma me da ƙwanƙwasar su da zargi. Yatluna alaikum ayatu rabbikum, suna karanta ayoyin Ubangijinku iyaka zuwa gare ku, suna faɗakar da ku, suna muku jan kunne, suna nuna muku ma'muratihi shar'an, suna nuna muku wa manhiyatuhu, wato iyaka shar'an. Shin ba su zo muku ba ne? Wa yunzirunakum, suna gargaɗantar da ku liqa'a yawmikum, gamo yininku, haza, wannan yinin. Suna ce muku wato iyaka ku kama kanku, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, don gudun irin wannan yini iyaka almisali ku ƙasƙanta, ku walaƙanta, ku zallala. Shin ba su zo muku ba? Shin ko sun zo muku, ku ne kuka zama mutanen banza, kuka je kuka kama komai? To wanda duk kuka kama ba Allah ba, ku nuna mana shi. Ina wanda yake iyaka ba Allah ba? Sai ku nuna mana nan duniya, nan lahira. Akwai shi? Ƙarya kuka kama. Tur da ku, Allah wadan ku. Qalul kuffaru, sai kafirai suka ce, bala ja'una, wallahi sun zo mana iyaka bi ayatin lahi, iyaka ga ayoyin Allah. Wa yatluna, wato iyaka ahkamuha, suna karanta mana hukunce hukuncenta. Duk sun zo mana. Sai dai su kansu suke ba kansu amsa. Walakin dai daga dai wato kalimatul azabi, kalmar azaba ne wato iyaka haqqat alal kafirin, ta wajaba akan kafirai. Ba laifin mu ba ne, ba aikin mu ba ne. Rubutu ne na azaliya wanda Allah ya rubuto tun azaliya. Abinda duk Allah ya rubuto maka a cikin azaliya, ba yadda za ka yi iyaka ka kauce abin. Shine iyaka riske mu, amma ba laifin mu ba ne. Da suka faɗa mai iyaka ka abin nan, mala'iku haka da yake iyaka sun koma ga Allah, sai mala'iku suka yi fatikat. Aqsama Allahu, Allah ya rance, suna faɗa musu, annahu, lalle shi Allah, la budda an yamla'a jahannama, wallahi ba makawa sai ya cika wutar jahannama. To haza, wannan shine la hilata lana, ba dubara gare mu, wato fihi, a cikin wai da kuka ga wato mun ƙi bin umarnin Allah, ba dubara ba ce iyaka gare mu Allah, wallahi. Hukumar azaliya ne shine ya kawo mun haka. To ya za mu yi tunda iyaka mu hukunci azaliya ya gudanar da mu bisa ƙahariya Allah, za mu zanka iyaka rayuwa.
Daga nan sai magana ta mi. Inda ba don sun kawo wato hukunci Allah ba, to daga nan iyaka da sun kuma mala'iku an kama mi, sun kama tambayar su. Ƙila sai aka ce to, udkhulu abwaaba jahannama, ga hili ga miluku nan, ku shiga wato ƙohohi na wutar wato iyaka jahannama, wanda aka bi iyaka wato ƙofa bakwai ce kuma siffa bakwai ce. Duk mai yin siffa guda daga cikin siffofin nan iyaka muddin bai tuba ya bari, ya gama shiga wuta. Allah sa ka hibin su ruge mi. Wato ya misali. Khalidina, suna abin kaddara madawwama, fiha, a cikin wuta, muqaddirina al-khulud. Yanzu ana wannan magana, shin an shiga aljanna? To ka gani nan in sun shiga zuwa ga ana abin kaddara madawwama ne, tunda yanzu ya ka hikaya ake. Ko shiga wutar din ba ai ba. To masawa al-mutakabbirin, mazauni wato na masu girman kai, wato fa bi'sa ya muni, jahannama shine mazaunin su. Kaga an kawo wato iyaka jahannama. Saboda jahannama wato iyaka wada ta cika wadi daban-daban daban, wato tana ɗaukar na kowane ilimi cikin wutan nan guda bakwai, tana iya ɗaukar kowane fili. To shi wato waɗanda suka gehen Annabi Adamu, za ka gane su iyaka da takabburanci, amma ba ka gane shi da irin wancan wato takabburanci na kangara na kahuri yadda yake. Amma shi kahuri za ka gane shi da takabburanci iyaka na kangara. To zai shiga wuta, amma gwargwadon wato iyaka aka karkar wato iyaka wannan ne. Saboda kai musulmi sadda kake ta wannan takabburanci, ana nan wato iyaka abu na ta tafiya kamar rikodin ake yi, yana nan yana ta mai, yana bayyana kuma yana shiga cikin zuciyarka, duhu na shiga, duhu na shiga. Nasa aka ji kaji an ce yawma tubla sara'ir. Nan wannan da kuka gane mu jikin nan namu shi ake ce ma ƙalibu. Idan mun koma lahira iyaka misali za a tashin koma zuciyar nan tamu ita ce za ta koma zahiri, wannan jikin namu sai ya koma baɗini. Duk abin da kai iyaka ga zuciyar ba ko sai an, duk abin da ka tattara cikin zuciyar ba sai an faɗa ma kowa ba, wato iyaka ya koma zahiri, kowa na kallo. To sai an karanta. To mutakabbirai muminai na gehen Annabi Adamu waɗanda suka zan kaga ba su kai wato iyaka su kafurai su shaidan suka bi kaɗan. Su ko mutakabbirai ne na wannan na gehen Adamu shine musulmai, ana samun wani bi suna ɗan tuba, ana samun suna wata yadda aiki na da'a, sai suka zama cibbi cibbi cibbi. To za a kai su iyaka wuta, sai an ƙona wannan iyaka duk shiriri ta iyaka gaba ɗaya, wato iyaka sun koma sal, an saita wato yadda su da Allah. Kaga sun yi saranda, sun yadda ma Allah, sun ban ma Allah komi. To sannan iyaka sai su dawo su shigo cikin mi jama'an musulmai. In sun dawo cikin jama'an musulmai kuma a zuba musu siffa wadda da an gane su sai a ce utqa'un nari. To wasiqal ladzina taqaw, an gargaɗa waɗannan da suka tsoraci rabbahum ubangijinsu, ala kulli hal, ma'ana taqaw shirka. Duk waɗanda suka kiyaye iyaka shirka ba su taɓa ganin wani tajalli ba guda wallahi face daga Allah. Duk wanda yake ganin tajalli ba daga Allah ba, shi an mushriki, kuma ba zai shiga aljanna ba sai in ya tuba. Jamali ne da jalali ne, duk jamali ba su taɓa ganin shi iyaka daga wurin Allah ba. Kamar yanzu a ce iyaka Dangote, saƙon guda in ya ga wannan abin ba daga Allah ba ne, mushriki ne. To duk ni'imar da Allah ya maka iyaka kwata-kwata ka ga wayanka ko hikimarka ko ikonka ko wani minaka, to baka tare da Allah. To haka nan kuma duk jalala abin da ya same ka, kowace irin jalala ce, sai dai ka gane shi iyaka da me daga Allah. Kakka kurkura kai mai muhalli, yi mai muhalli iyaka shi ne me. Kamar irin wato iyaka abin da Allah ya jarabce mu iyaka yanzu ka zo ka ce kana ganin ƴan lakura, kana ganin kaza, kana kaza, ana ta maganganu, to duk shirka ce. Da za a ban mu Allah, a koma ga Allah iyaka, a tabbatar da Allah shi zo mana da wannan abu, kuma shi wato iyaka ke yaye wannan abu, a koma ga gare shi da gaske, musulmai su yi haka. To shirka ta yi yawa, ɗan imani bisa ruwa. Sai ka ga iyaka har yanzu ana nan ana ta wahala. Da tabba ko an tabbatar da Allah ke mi, Allah zai yaye abin, sai nan take sai Allah ya abin. To waɗanda suka kiyaye shirka, don nan ana yin magana ne iyaka ga amawan musulmai. Biludufin za ka gane su sun samu wato iyaka nasara da tafshi na rahama na Allah ake gargada su. Ila aljannati, zuwa ga aljanna. Zumaran, Jama'atan jama'atan za ka ga iyaka wannan jama'a sun wuce, wannan jama'a sun wuce, wannan jama'a sun wuce, ana tattaro su da sauƙi. Hatta idza ja'uha, har da suka zo ma aljanna. Alhali can da wa futtihat abwabuha, an bubbuɗe wato ƙohohinsu. Tun da an turo, an kawo 'yan aljanna, tun kafin su kai wurin da za su shiga da tafiyar shekara 500 an buɗe me. Suna jin ƙanshinta da ni'imarta da komi, wato iyaka ƙanshin da suke ji, wato iyaka da iska aljanna da komi ta sa su nishaɗi, ta sanya su ƙarfi, ta sa su komi. Babu wato gajiyawa. Alhali wa qad futihat qabla maji'ihim. An buɗe ta tun gabanin wato zuwa su, yunzaruna ilaiha. Wato iyaka wa ana yanzuruna, suna ta dibi ilaiha zuwa ga aljanna, ga ta can suna hange. Min masirati 500 amin, daga tafiyar shekara 500. Ga ƙanshinta suna ji, ga ni'imarta, ga sauƙinta, ga komai, ga nishaɗinta, sai zan ko gajiya ba su. Daga zuwansu, khazanatuha, masu gadin aljanna, wa ƙala, sai ce lahum gare su, kai, salamun alaikum. Duk cikin halittar Allah, hatta wato har mala'iki, baka taɓa jin wanda Allah ya ce mai salamun ba. To nan mala'iku suna ce mai ɗan adam salamun, Allah yana ce ma ɗan adam iyaka salamun. Da za ɗan adam zai san wato yadda Allah ya girmama shi da yadda ya to ya wato zai wato ya kame, ya azzama shi, ya fakkama shi. Da saboda wato iyaka da kunya, in ya ɗaga bai iya diban sama, in ya tsaya ala kulli halin kunya Allah yake ji. Sai zan bai san haka ba. To ka diba a ce mala'iku sun ce salamu alaikum. Ɗibtum, ɗibtum, kun tsarkaka. Wai ɗuhira zahirukum. An tsarkake wato iyaka zahirukum iyaka li husni iqrarikum billah. Saboda kyakkyawan iƙirarin ku iyaka zuwa ga Allah, babu su'ul adabi. Duk maganar da za ku gehen Allah babu su'ul adabi iyaka ala kulli halin. Wa husnu a'malukum, da dukkan wato iyaka saboda kyakkyawan ayyukan ku wato iyaka min janibillah, daga gehen iyaka Allah. Wa da'atukum, wato iyaka da da'akku wato iyaka minhu, daga Allah. Wal zahira wato iyaka, wal zalika hira wato iyaka zahirukum. Aka tsarkake wato iyaka zahirinku minal abdani, na dukkan abdanu aka tsarkake shi, aka fes wato iyaka da shi ala kulli hal min alanan. Kuma sannan wa duhira baɗinuhum, aka zo aka tsarkake wato iyaka baɗinin su. Saboda me? Yace li husni niyyatihim, saboda kyakkyawan niyyar su. Duk niyyar su wato iyaka da suke bata taɓa wato kauce mu iyaka face abin da Allah to iyaka yake so ba. Kuma sannan wato iyaka Allah kawai suka fuskanta da aikin su. Ba su taɓa cewa iyaka suna shirkul agraru wato iyaka ko wani me. Wa itiqadukum, kuma sannan da itiqadin ku, aqidar ku ta zama wato iyaka kyakkyawa ne. Dalilin haka iyaka me aka tsarkake wato iyaka baɗinuhum kama ɗuhira wato zahirukum, kamar yadda aka tsarkake iyaka zahirinku. Da suka zo iyaka mala'iku suna faɗa musu iyaka haka, ku sani don saboda wannan iyaka abin da ku, saboda haka sannunku kun zan ɗiya inda Allah iyaka gun Allah, ba ku zan wato iyaka an same ku da ko da shirkul agrar ba. To duk waɗannan da kaji farkon bidaya ce na amawan musulmai. Nan wato iyaka ko wato a fara hasawa ba a fara ba, balle a ce akai kasa kasa. Fadkhuluha, sai su yi masu izini, ku shige ta, hala kaunikum khalidina, kuna abin kaddara ma dawama. Ya ahlut taqwa, ya ku mazawa to iyaka taqwa, masu kiyaye wato ashirk billah, shirka iyaka to iyaka ga Allah. Kun yi kawai komai kun tsantsace aiki khalisan lillahi billahi fillah. To ku shige ta. To shi ne iyaka mai sharhi ya magana ce, ja'alna Allahu wa iyyakum minhum. Allah ya sanya mu wato da ku minhum cikin waɗannan iyaka bayan Allah wanda aka kawo haka. Haka iyaka to shi yayi talwalu ne ya faɗi haka. Domin waɗannan iyaka martaba ce ta amawa, amma kai ya ce mi. To yusharuna, ana tara su yan aljanna bi ludufin, da ludufi na Allah. To ka san wato iyaka ludufin lahi ala abdihi isaluhu bi muradihi bila mashaqqatin aw biha bi rifqin. Ludufi wannan iyaka guda kenan da za ludufin Allah, waɗanda suka haye duk wato abin da Allah ke so, ba su taɓa kauce ma abin da Allah ke so ba. Su ne waɗanda suke iyaka bisa siratal mustaqim, daidai daidai da to shi ne ake ce ma ludufin Allah. Amma duk waɗanda suka zo wato iyaka suna inda Allah bai yarda da shi ba, bai amince da shi ba, ba a samu yarda ta, shi ne iyaka ƙahariya. To waɗannan wato iyaka bi ludufin min Allah, da ludufi wato iyaka na Allah, kaga ba za a gane ludufin tunda min Allah ne. Yusaquna, ana gargada su bi ludufin min Allah. To su kansu aljanna yahtaduna ila manazilihim, suna shiryatuwa to bi anfusihim, da kawunansu, ila manazilihim, zuwa ga gidajensu, fil jannati, a cikin aljanna. Kama ahaduna, kamar yadda ka san ɗayanmu, yahtadi ila baitihi, yana shiryatuwa zuwa ga gida ne, inda ma yakhruju min al-masjid, sadda ya hita daga masallaci, wa ila suqi, wa zuwa haka ne aka duk gaban me wadda zuwa to ila umurihi ad-dunyawiyya, da zuwa duk al'amuran na duniya, ko tahiya yayi ko nesa, da ya dawo cikin gari, ba cewa ake iyaka almisali zo a kai ka gidanka ba. In ya shigo gidan kuma ba cewa ake zo a kai ka ɗakinka ba. Shi zai abin nan. To haka su ‘yan aljannan su da kansu, ba mala'iku, sai dai mala'iku su raka su, amma suna bayan su, su ko suna taya, ba su cewa binan binan. Shi da kanshi zai kai kai ne iyaka gidan shi na aljanna. Kullun, wai kullu wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikin su, su aljanna, yahtadi ila baiti, yana shiriya zuwa ga ɗaki ne, shine zuwa ga gida ne, ra'asan, ga asali, ba sai an gwada mai ba. To kazalika, kamar yadda kuka haka, haka ahlul janna, mutanen aljanna, idza qamu, idan sun miƙe, min al-mahshar, nan wurin da wato ya kawo wato mahshar, inda aka tara kowa, al-awwalin wal akhirin, duk komai an gama bincike, an komai, masu waɗanda za a ba takardu an ba su takardu su na dama, waɗanda duk ga su nan dai. To kullum da an tashi taron, to yadda kaga mutanen duniya suna taro in sun wace, to da in sun wace kowa cewa ake ya kawo ni tsaya ka je wuri kaza, tsaya a kai ka gida, kowa gidan shi yake zuwa. To haka ne a aljanna da an tashi ga mahsharu, kullum yahtadi li baitihi, kowa yana tahiya ya zuwa gida ne, shine yana shiryatuwa ga gida ne faƙat, ba sai an nuna mai ba. Hatta yasilu ila babil janna, har in sun sadu zuwa ga ƙofar aljanna. Fayajidu ainaini, sai su samu ƙwarama guda biyu. Yaktasiluna min ihdahuma, suna wanka daga ɗayan ƙwaramar. Fatabqi ajsamuhum, duk jikunkunansu sai ta wanzu wato muddahanatun, wadda aka shahe da mai ce. Fes, sun yi wanka, sun yi wanka, wato fes an shahe ta da mai fes daidai da. Kuma irin wani mai na nan aka Allah ran mai bani shi, ban taɓa ganin shi ba. In ka gane shi musu musu, amma in ka sha shi a hankali hankali ko sai ka ga jikinka na kyau. Ba irin man nan ba wanda in ka sha shi sai ka ga shi rabi. Sannan kuma la yamassuhum sha'sun, tun daga nan ba su ƙara gizo. Kaga suma ta yi dugurguzai, kaga geme ya taso, wato ya ka dugurguza, sai ki ce wato dodo. Ba ka ƙara ganin wato ya kame haka nan. Wala waskun, kuma ba ka taɓa ganin dauɗa gare su. Tun daga nan a ce wai dauɗa ta samu ga jikinsu har abada. Kullum ko kowane sakan kamar yanzu ka yi wanka. Ba'da haza, bayan wanka da wannan ƙwaramar. Sannan wa yashrabuna min al-ukhra, suna sha daga kuma ƙwarama ta daban guda. Ka ƙwaramu guda biyu ne. Daga nan ajwafuhumu, duk cikunnan su wato ya ka fatadharu, tana tsarkaka. Bi kullu wato qazarin, ga kowane wato ya ka ƙazanta ta cikin ciki. Wa maradin, da rashin lafiya ta cikin ciki, wal auja'u, da ciwace-ciwace. Har sai ya zan ƙazarun ƙazanta la yabqi, wato ya ka almisalu wa daranun, da da'ura duk ba su wato ya kame wanzuwa. Waja'in, da wani duk ciwo bai wanzuwa fi buɗunihim, a cikin cikinsu. Daga nan kaga sun koma fes, sun koma lahiyayyi. Wa khuluqin, da dukkan wata ɗabi'a gaira maraliya, Duk wadda wato ba wadda ake yadda da ita ba iyaka babu ita iyaka, duk ta tashi ta zube iyaka nan, da wani ɗan hushi da yake sauran ji, da wani ya ji an bata mai ne, da wani duk wani irin dai wannan iyaka akhlaqu wato iyaka mara su da duk sun tafi. Fa yahtaduna ila aljanna, sai kaga suna shiryata zuwa ga aljanna. Alwuldanu, sai ko da za su fuskanci aljanna, kamar yadda ake taro shugaban ƙasa, suna kawo daidai lambar ture ta, ko da za su zo sai su ga 'yan ƙananan 'yan yara ga su nan birjit, sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa, kafin ya shiga. Abshiru, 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 albishirinku, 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 albishirinku. A'addallahu lakum kaza. Haƙiƙan Allah ya tanadi kaza gare ku iyaka don saboda baƙo ne iyaka ka zo yadda ake jiran baƙo. Kai wa kaza an tanadi wato iyaka su irin lemun nan da kaza da abu kaza na kwalba da kaza an tanade su kaza. Haka nan wato wa kaza an tanadi wato iyaka soyayyen kaji da hojihin kaza da kaza da ki da kaza kaza da kaza duk an su. Wa kaza an tanadi wato iyaka iri kaza iri kaza duk Allah ya tanade shi gare ku. Mimma la aynun ra'at wala uzun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, duk suna faɗa musu haka. Kai ku sannun ku da zuwa. To daga nan bayan kaga sun musu albishir, sun wato alwuldanu, sannan 'yan yaran nan yazhabu yana taya yabtaduruna, suna gaugawa su baro matan nan, su baro wannan aljanna da wasu, sai su shatto da gudu guje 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 har su zuwa su haɗa aljanna. Ila zawjatu, wato zuwa ga mata min alhuri, wato na huru aini. Ke albishirinki, wani na nan tahi, wani na nan tahi, kun gane shi? A wallahi mun gane shi. Sai ta ce to maza ta kama gyara, ta kama gyara, ta yi komi, ta yi komi, ta yi abin nan. Kun gane shi dai na muku yi. Duk ta gyaggyara, iyaka ta gyaggyara. Ran nan iyaka za ka san daɗin mata saliha. Komi iyaka wato iyaka gashi ana yi ma, ana son ka, ana komi. Yaquluna, suna cewa laha gare ta, ke abshiri, albishirinki, ki farin ciki, wallahi wannan nan tahi. Suna cewa ta, fa inna fulanan qad qadima, wani ya zo? Ya zo. Fa taqulu, sai ta ce, fulanun qadima, shin wai wani ya zo? Ah, ya zo, mun ce miki ya zo. Anta ra'aitahu bi ainaika, kai yanzu kai ka gane shi da idanunka guda biyu? Na gane shi. Wa tasta'iddu wato hiya, ta yi ta tattali, ta yi ta tattali, ta gyara komai, ta gyara komai, ta gyara komai. Bayan ta gyara, hiya ita, taqifu wato bi askifatil babi, sai ta zo ga tufaniyar ɗaki, ta zo ta yi tsaye wato iyaka tana jiran iyaka ango zo. Kuma wato wasu ba su san tufaniya ba, ko a ce askunniya. Ko ba askunniya ake ce mata ba? Tufaniya ake ce mata ko? Tantazir wato maji'u, suna ta maji'u zawjiha, tana jiran zuwan mijinta. Fa yaji'u, yana zuwa, fa yadkhulu, sannu da zuwa, barka da zuwa, an zo lahiya, kawo kayanka, kawo menene. Yana zauna wato iyaka ta je ta buɗe mai fankoki da komi, AC ko ina iyaka je shi ke. Fa yadkhulu, sai ya shiga. Fa iza wato qasar, yayin nan wato sai ga wani irin bene mabniyun bi jandalin, wanda aka gina da dogon dutse min zahabin, kuma dutse shi ma na zinare ne da shi aka gina shi. Ya diba, ya diba, ya diba gani. Wa jandalin min lu'lu'in, kuma in ya diba wannan sai ga wani irin dogon wato iyaka gini ne wato iyaka na lu'lu'i kawai aka gina shi. Ya diba wannan iyaka kuma sai ya diba wa jandalin min fillatin, sai ga wani irin dogon gini ne da azurfa kawai aka gina shi. Bi husnin, bi hasanin, ya dibe shi da kyau kuma da kyawu ne. Laula anna Allah, ba domin Allah ba, yaksuhu qudratan yadiqu biha an-nazara. Ba domin Allah yana rufe wannan ɗaki ba da ƙudura wadda yake samun dama, yake samun iko iyaka biha da wannan ƙudurar iyaka an-nazar dibi ilaihi zuwa ga wannan benen. La yaqdiru, wallahi da bai iya dibi wannan ɗakin. Da ya diba sai ya faɗi saboda hasken da kyan ɗakin. La yaqdiru an yanzura ilaihi, bai da iko ya diba zuwa gare shi min shiddatil husni, saboda ƙarfin kyau, saboda tsananin kyan ɗakin da ɗakin ke da shi. Tun da yake iyaka shi wato ɗakin ya koma mai In aka bar shi wato ya kama diban shi, sai wata guda na yana dibi, don bai taɓa ganin irin mi. Wallahi wannan iyaka duk da kuka gani iyaka na talakawa ne na. To ana magana aljanna iyaka, ai ka san abu ya lalace. To amma su ke sa aljanna. Ja'alana Allahu, Allah sanya mu, wa iyyakum, da ku, min ahli jannati, muna daga cikin 'yan aljanna. Saboda mi muke son mu zan 'yan aljanna? Ka san dai ba don a ce iyaka waɗannan 'yan matan mu da garar da ake ci mu koma iyaka dabbobi. Saboda can ne iyaka wato gida na girmamawa Allah, to kuma shi Allah ya yarda da shi, shi Allah yake so, kuma can ake ganin Allah.
Allah.
To saboda iyaka wannan muke so aljanna. Wato iyaka mai saboda Allah ya yarda da shi, kuma Allah ya girmama shi, kuma sannan can ake ganin shi, to saboda mu riga ka ganin Allah can. Amma mu wato muna so inda to iyaka fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, nan muke so.
Allah.
Daga nan khazanatuha, 'yan gadin ita aljannan, wa qala lahum, ya ce gare salamu alaikum, kai, aminci ya tabbata a gare ku. Yanzu wato iyaka duk wasu wato wahaloli na duniya kaf abin da kuke iyaka zulumi babu shi. Salama ce kawai, aminci ne zugurugin su. To ai wannan iyaka da kaji an ce iyaka salamu alaikum, kai da jin kai iyaka almisali ka san ta amma wani. Ai wani kauli cewa kai salamun qaulan min rabbir rahim. Qaulan ya ce fa min rabbir rahim. To wannan kaji min rabbir rahim, ka tun da zaka san wannan na amawa ne. Sai ce ɗibtum, wai hira wato iyaka zahirukum, an tsarkake wato iyaka zahirinku, da husni iqrarikum, saboda kyakkyawan wato iyaka iqrarikum wato iyaka billahi ga Allah, wa husni da'atikum, saboda kyakkyawan wato da'o'inku, shine sai aka tsarkake iyaka duk zahirinku iyaka, amma min Allah, daga Allah to iyaka kuke iyaka haka. Wa ɗibtum wa hirtum, an tsarkake ku wato li baɗinikum, ga baɗininku. Shi kawai husnul niyyatukum, saboda iyaka kyakkyawan niyyar ku, wato niyyar ku ba ku nufi kowa ba in ba Allah ba. Can duniya ba ku san kowa ba, ba ku yarda da kowa ba, wato iyaka misali Allah. Kun yarda da Allah, kun amince ma Allah, kun ban ma Allah komai saboda dalilin iyaka ko zama. Wa atiqadukum, saboda wannan da wato da aqidarku. Mala'iku suke cewa kauto dalili haka, fadkhuluha, mun muku izini ku shige ta. Hala kaunikum da khalidina, kuna abin kaddara ma dawwama. Wa qalu, jumlar suka ce, kai, alhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu. Yabo da godiya tabbata ga Allah, Allah nan da yayi mana gaskiyar alƙawari ne. Wa awrasana al-arda, kuma bayan haka sai ya gada mana da ƙasa. To abin da ake cewa wa awrasana al-arda, kai mai karatu, ana kawo luggar irsi ga janibin iyaka aljanna don ka san wato saƙon guda idan ka ce aikin ka shigar da kai iyaka aljanna ka yi ridda. Sai a kawo siffata wato iyaka da gadonta a kai. Domin duk abin da za ka gaje shi, wannan abin da ka gaje shi, saboda Allah sai ka faɗa mana wahalar da kai. Duk abin da ka gaje shi, ka gaje wannan abin sama, wato iyaka babu wahala ko a zarra cikinta. Ko malamai da suke mutuwa iyaka misali sai su bar ɗiyansu, sai ɗiyansu gaje muƙaminsu. Don Allah ina wahala da wannan ɗan yayi? In ya ce na wahala ga neman karatu, a ce kai jak kundin kwa, wai baka da godiya. Kai yanzu ya ka ce ya ka je can kai tugaguri ka nemi karatu ka same shi ka zama malami, sannan ka je can kai daga ka ce ka tara jama'a iyaka albarka kana. Daga dai kawai ka haye iyaka gado uban ka ce ka ce wahala karatu kai. Matsala. To haka iyaka ke nuna iyaka aljanna. Wato iyaka misali, a duk guda ne da wanda ya gaji kuɗi, ɗan kusu ma. In ya zo wato iyaka uban shi da kakan shi duk ba su bi bai ce yanzu shi ya tashi sai ya yi kuɗi. Sai ya kai shekara 100 sannan za a fara ganin asarin kuɗi gare. Har in ya mutu ba da bashi ba, ba da komai ba, amma tabbas jikan shi zai kuɗi ko ɗan shi, to bai yi kuɗin ba. Yazo shi ya kawo wai shi wai ƙoƙarin shi tara mai kuɗi da ƙarya. Yanzu duk ɗiyan ɗan kuɗe da suke ciya ƙoƙarin su ne, ƙarya suke. Masalan.
Duk ɗiyan masu arzikin nan, to na mance wanda nake. Shi ne ya ce natabawwa'u, muna zauna min aljannati ga aljanna haisu nasha'u, bigirin da muke so. Haisu wato iyaka zarfin makani ne, inda muke so wa nashtahi kuma muna marmarin shi, nan muke zaunawa. Kai, duk inda muke so muke marmari. Yahmaduna Allah tabaraka wa ta'ala. Ahlul jannati, mazawwa aljanna, hamadullaha fi sittati mawadi'a, sun gode ma Allah waje guda shidda. Lamma qala, sadda aka tara al'awwalina wal akhirina duk gaba ɗaya, da annabawa da dukkan mursalai da kuma wato iyaka mi waliyai, wato iyaka da duk khulafa'u da dukkan wato iyaka mi aqdabu, duk wuri guda cuɗanye, kowa yana gaure sunan mu 'yan adam. Sai Allah ya ce, wamtazu al-yawma, ku jaye, ku rarraba a wannan wakacin, ayyuhal mujrimun, dukkan mujrimai, tun daga kafurai har fusaqul muslimina, gaba ɗaya fusaqul muslimina dole duk za su jaye tas, a bar wato iyaka ahlul lahi kawai. To wannan in sun gani, qalu, sai su ce, kai, alhamdulillah, yabo da godiya tabbata ga Allah, allazi, wannan najjana, da ya tsirar da mu minal qawmiz zalimin, daga jama'a iyaka waɗanda suke iyaka azzalumai. Kai, ka diba iyaka waɗancan mutane iyaka misali, wallahi Allah ne, aikin Allah ne shi tsirar da mu ga wannan. Sun ga saura kaɗan. Walamma wasalu ila babil janna, sadda suka sadu ga ƙofar aljanna, qalu, sai suka ce, kai, alhamdulillahi allazi hadana li hadha. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah wannan da ya shirtar da mu li hadha, ga wannan abin da ya shirtar da mu. Wa ma kunna lanahtadi, ba mu zama muna shiryata, laula an hadana Allah, ba domin da Allah ya shirtar. Ka san in bacin da Allah ya shirtar da mu, wa mu da samun wannan arziki. Kaga sun gode ma Allah wuri nawa kenan. To walamma dakhalu, sadda suka shiga iyaka aljanna, qalu, sun ce, alhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu. Kai, yabo da godiya ya tabbata ga Allah ga wannan da ya mana gaskiya, sadaqana, ya yi mana gaskiya, wato iyaka alƙawarin abin da ya mana, ya mana gaskiya shi iyaka ga komai mun ishe duk abin da ya alƙawarta mana. Bayan wannan martaba ta biyu, wa awrasana al-arda, ya gadan mana da ƙasa, natabawwa'u, muna zauna, min aljannati, wato daga wuri daga aljanna, haisu nasha'u, bigirin da muke so nan za mu sanna muke za mu zauna. Bayan haka wa nashtahihi, muna marmashi ne, nan za mu zauna duk inda wato iyaka muke so, duk faɗin aljanna. To kaji nawa kenan? Uku muka samu ko huɗu? Walamma tajawaza sirati, sadda suka ƙetare sirati, qalu, sun ce, alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazana. Sadda suka ƙetare sirati suka ce kai, suka dibi wato iyaka sirati irin wato tashin hankali da komi, suka ce kai, yabo da godiya tabbata ga wannan dai da wato iyaka da ya tafiyar da baƙin ciki a na garin. Kuma wato iyaka siraɗin nan shine hanyar shiga aljanna, kowa sai ya bi ta, kowa yi. To walamma wasalu, sadda suka sadu ila manazilihim, zuwa ga gidajensu, qalu, sun ce kai, su diba, su diba, ba su taɓa ganin abin da suka gani ba. Sai ce alhamdulillahi allazi wato ahallana daral muqama, wannan da ya saukar da mu gidan dawwama, gidan tsayuwa, gidan wato iyaka tabbata. Kuma min fadlihi, amman wato daga alherin Allah, daga baiwar Allah, wato la min indina wa la min inda a'malina, komai ba mu da shi iyaka ga hannu dai da falalu ɗin shi yayi abina. Kuma wato nasabun, wahala, la yamassuna fiha, wahalce wahalce irin waɗanda muke gani wato na duniya bai samu mu a cikinta. Wala yamassuna fiha al-lugubu, rauni bai shafan mu wato iyaka fiha, a samu wato iyaka rauni ko na rashin lafiya ko rauni na tsufa ko rauni na duk ba zai shafe mu ba. Suka ce kai, alhamdulillah, yabo da godiya ya tabbata ga Allah, la yanqali abadan, wato iyaka ila abadal abad. Suka faɗi haka, suka ce kai, alhamdulillah, nahnu ummatu alhammaduna, mu al'umma ne waɗanda yake zama masu yawan yabo iyaka, haka Allah ya keɓance mu wato iyaka domin mu al'umma Muhammadu ne. Ni'ma, madalla da ajrul amilina, wato lada wato iyaka mi masu yin aiki, amilina, aljannatu ita ce lada masu sulmin. To wa taral mala'ikata, kai wannan lokacin sadda aka shiga aljanna ko ina kana ganin mala'iku hala kaunihim hafina min hawlil arsh, suna masu gewaye ko ina gehen al'arshi, ba inda za ka diba ka ga iyaka duk ko ina hikakan mala'iku ne.
Min kulli janibin, ga kowane wato iyaka gabar da yamma, kudu da arewa, duk kowane bango. Yusabbihuna, wato iyaka suna ta tsarkakewa, bihamdi rabbihim, tare da gode ma ubangijinsu, kuma abin an dawwama, an miƙa kenan har abada. To su mala'iku laisu min ahli janna, su ba 'yan aljanna ba ne. Mala'iku, in kaga mala'ika aljanna, ya zo hidima ne ga ɗan adam, amma su ba 'yan aljanna ba ne. Jannatuhum, aljanna su, at-tasbihu, tasbihi shine aljanna su, wato iyaka su mala'iku. Wal hamdu da'iman, kuma wato iyaka wato hamdala dawwame yake, la'annahum laysu ka bani Adam, don su ba su zo wato iyaka tankan bani ɗan adam ba. Duk ibada su suna yi kamar sheda ne. Ɗan adam na jin wahalar sheda. To duk wannan abin da suke haka suke. Wa qudiya bainahum, an yi hukunci tsakanin dukkan 'yan adam da kahurai da fusaqul musulmi da duk kowane mujrimai. Bainal khala'iq, tsakanin wato halitta, an yi hukunci tsakanin su bil haqqi, da adalci. An kafa iyaka kujera adalci, wallahi zarra guda a kasa ta 10 ushiri ka zalunci mutum, ran nan sai an hidda shi. Kuma ran nan wato iyaka ba mai girma, mai girma mutum guda ne mai tsoron Allah. Fa yadkhulul almu'minina aljannata, mu'minai suna shiga aljanna, wal kafirina annara, wato kahurai wuta. Wakila an ce ba'dal qala'i, ba an gama wato iyaka duk an tura 'yan wuta 'yan wuta, duk an tura 'yan aljanna 'yan aljanna, har wato iyaka su ma 'yan wuta sun zama gidan yari. Musulmai za su shekara to iyaka 300 wannan na duniya, iyaka su za su yi gidan wuta, waɗanda suka zama mujrimai na musulmai. To duk bayan an hito da su, an wato rubuta su utuqa'un nar, an kai su aljanna, sai a ce alhamdulillahi rabbil alamin. Katama wato istiqrarar fariqaini, yayi hatama da wato tabbacin wato gamri guda biyu, jama'a guda biyu. Wannan gamri yana wuta, wannan na aljanna. Ya cika shi bil hamdi, da hamdala, amma minal mala'ikatu, hamdala ya ta mala'iku. Su za su ga ce iyaka haka nan, in sun ga wato wannan jama'a suna wuta, wannan suna aljanna, to nan za su fito alhamdulillah, shikenan iyaka an ƙare ta. Wato bidayatu khalqi, bidaya khalqu tun farkon su, bidaya su wato alhamdulillah allazi khalaqa, wannan da ya halitta. Wa nihayatum, kuma nihayatu haza alhamdulillah, shine iyaka nihayatu. To lamma qudiya, ya karrara ne sadda aka yi hukunci bainahum, tsakanin su khala'iq, wato iyaka na 'yan adam. Wastaqarra al-kuffaru fin nar, kafirai suka tabbata wuta, wal mu'minuna fil janna. Bayan wasu su mu'minai sun gama gidan yari shekara 300, amma shekaru masu sauƙi, ba shekarun duniya ba, shekaru na nan, shekarun ba da shekarun lahira ba, shekaru na nan duniya. An sa su sun yi wuta shekara 300, an hito da su, duk wuta ta wanke ƙazantar tasu, an rubuta musu utuqa'un nar. To daga nan ne wato wa qudiya bainahum wastaqarra, wato iyaka al-kuffaru fin nari wal mu'minuna fil janna. To kila sai a ce alhamdulillahi rabbil alamin, haka za a ce. Allah rahma.
صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum. Mai tambaya na farko yana cewa Allah ya ƙara ma shehu lahiya da kuma nisan kwana mai albarka. Ce shehu, menene hukuncin wanda in ana sallah an ka kira shi da waya sai ya ɗauka ya kara, kamar ya ce Allahu akbar, dan wanda ya kira shi ya san yana sallah, ko kuma ana wazifa a kira shi sai ya ɗauka ya kara a je yana wazifa? Menene hukuncin wannan mutanen guda biyu? Ce kuma Allah ya saka da alkhairi.
Wannan babu komi. Domin wato iyaka annabi yana cewa man nabahu shay'un wato fi salati falyaqul alhamdulillah. To kuma ana son idan wato iyaka kana sallah, kamar kana cikin gona, a ce iyaka misali kana cikin yabanya ta zo ka rip, sai ka ji ana cewa wani, wani. To ya halatta in ka zo wajen kabara, in za ka duba, sai ka ce Allahu akbar. Sai ya wato iyaka dubi, sai ya wato iyaka da kana nan kana sallah. To amma fa ba ka yin wannan abu sai ka zo ga mahallin wuri. Kana cikin tsakiyar karatu ba ka cewa Allahu akbar, ba ka cewa me. In kuma ya halatta kana cikin tsakiyar karatun da ka kawo wajen fadkhuluha bi salamin aminin. To haka ya ka ji ana biɗarka, sai ka ce fadkhuluha bi salamin aminin.
Iyakar ƙarfinka sai ji. To sai a ce, "Ah, ashe yana nan yana sallah." Kaga sai biyo wuri aka sai zo ya zauna aka abin nan. To wa'e wannan babu komai. Idan wato ya ka kana sallah, sai dai wannan ya ka almisali wato bai zan ya san abin nan ba, bai san girman Allah ba. A ce ya ka yana sallah, ya ka in za a zo wajen kabara sai ya ɗauko ce Allahu akbar da sani. To wannan da Allahu akbar, duk aikin da kai a cikin sallah wanda ba aikin ta ba ya ɓata sallah kanan, to ko kai ɗaya kake iyaka wannan aiki bai ɓata sallah ka ba, balle kana bin liman. To haka nan ana cikin wazifa, ba karɓa mai kai ba, kawai ɗaukowa kai ka buɗa, wato ya kawai al misali sai ka kara ya ji, bai san ana min wazifa, kana nan ya kawo nan, to wannan duk ya kawo wazifa su tabbata kuma tana nan daram, ba aibi ba ne, ba ɓanna ba ne.
Allah ya saka alheri. Mai tambaya na gana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya.
To a zuwa nan ka ce wa rahmatullahi, idan ka ƙara shi wato wa rahmatullahi ta'ala.
Na'am.
Wato ya ka zan ƙara don Allah da annabi in ka rubuta su ka naƙasa abu ran lahira kana zama naƙisi.
Na'am.
Da ka rubuta wato ya ka ce sal'amu, to bari ɗan sal'amu ma. Wato ya kawo sa to ka tauye, wai kana nufin wai sallallahu alaihi wasallam nan ka rubuta.
Na'am.
Rubuta sallallahu alaihi wasallam, za a biya ka sakamakonka. In aka je za a tauye maka iyaka, za a yi mana kasi.
Wane mutum?
Haka wajen Allah wai iyaka wajen rubutu, ka ce iyaka subhanahu wata'ala ko ka ce iyaka to subhanallah, duk da ka karkare sai ka ga ya ma abin da sai ka gunce. To haka ranar lahira ana gunce ka.
Subhanallah. Zama an ja sai a kiyaye, Allah sa mu gyara. Yace Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, akwai wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi ma yayi abbreviation. To kaji an ja kunne. SAW ya rubuta. A rinka cika salati. Yawo. Yace ad-dunya sijinul mu'mini wa jannatul kafiri. Malam, ina neman ƙarin bayani akan wannan hadisin. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwanaki.
To wannan hadisi da kake ganin shi, malamai suna fasarta shi ba yadda yake ba. Domin abin da wato ya kama malaman suka ɗauke shi, wato shi nan musulmi ko da ka yi gado da dala ko yaro har ka kai saman al'arshi cikin sujunu kake. Shi ko ya ka kahuri ko da wato ya yi gadon wuta daga nan ya kai al'arshi duk wato ya ka cikin sujunu ke. Kai ko cikin wato ya ka mai ni'ima Allah yake cikin aljanna yake. To ba haka ake nihi ba. Abin da ake nihi wato nan da sujunu, kowane ɗan adam nan da kake gani a walimu 19,000 ne. Shi ne sa iyaka duk wannan awalimu jimla su kaf ɗinsu yana cikin Fatiha. Don Fatiha da kake ganin ta zuhuri ne wato iyaka na tajallin zati, shi ne sa ake ce wato ake ce mata hilafa. To awalimun nan gaba ɗaya ba su da inda za su hito kaf ɗinsu, sai cikin balbala za su hito. To cikin balbala da za su hito, sannan sai su kama hita cikin hurufunta. To shi kaga halitta Allah a wani 19,000 ne, kaga wannan duniyar ta mu alamu guda ce. Sama ta ɗaya alamu guda ce, haka za ka kama kira har sai ka ƙara 19,000. Ƙur'ani yana tsaya daga al'arshi sai kursiyu ya kashi ɗaya da sama bakwai da komi da komi, ya tsaya ne bakin martabar hankalin ɗan adam. Don hankalin ɗan adam da an wuce mai sama bakwai ƙasa bakwai wato ya ka daga nan sai ya zan kuma bai iya ga idrakin wancan abin, sai komo ya dawo hatta ma tun daga bakin al'arshin sai ƙara karanta abin. To shi yasa ya ka Qur'ani ya tsaya ga bakin waɗannan bayanan. An lura da ko? To kaga su a wani ɗumin nan za su hita iyaka cikin huruhu ɗin nan, shine sa duk wanda zai karatu ba da bici bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah. To wannan ya zama wato ya ka Allah misali kamar aftari ne waɗannan duk awalin ba inda za su hita. Mu dai takaita ya ka misali, ba za mu kai bayani ya ka can inda wato ya kame ya kai ba. Me yake tambaya?
Hadisi ne yake tambaya.
Yau wato ya isa, surara ya isa. To kai ɗan adam duk awalimin 19,000 ɗin nan duk gaba ɗaya ka yi haɗinsu. Duk ruhin ka ya yi haɗinsu. Duk malaha da kake sani aka ruhin ka yana ciki. Ko me ɗan adam yana ɗauke da shi duk duniyar nan ruhin ka na ciki. To abin da ake so a nan akwai nafsu. Sherin nafsu yanzu zan ma kwatance iyaka al misali. A haɗa sherin da duk ke cikin gwamnatocin duniya a haɗa su wuri guda, sherrukansu da kayan bala'insu da nukiliyansu da komai da komai.
To wallahi ba su kai shirin nafsu ba. Duk shirin ta bai da iyaka. To shi wannan ruhin naka ya kai misali, duk ibada da kake gani da sallar da ake da azkaran da ake da komai da komai, shi ne ake ta fama tsarkake ruhin, ya ƙarhi, ya ƙarhi, ya tunkari nafsu su zo su ta mata ƙarhi. Yaƙi fa na tashin hankali a buga wuta ya ka misali. Shi yasa ake samun mai lokaci, shi ya san irin askaran da zai kashe nafsu. Ƙila in ka taƙa iyaka misali kai shekara 40 ƙila ko ka kashe ta. Ko kuma in ma baka samu nasara ba kai shekara wajen wato 70 baka kashe ta ba, har ya zuwa lokacin mutuwa, da mutuwar ka da komi kamin da rayuwar ka gala da zahin mutuwa da komi, a murƙushe mutuwa, a murƙushe nafsu din. Baka hiho wato ya ka almisali baki sheri ba wa. Kai ke ganin kamar me? Wai kai wato ya ka tatacce ne, ina ga nafsu tare da kai, ka ce kai mai tsarki ne. To an lura da kyau ko? To in ka kashe nafsu, idan ka mutu, duk inda ake komi wallahi kana nan. Kana Legas, wato ya ka kana to ya kami, kana Borno, kana Yamai, kana duk duniya ko ina kake, kana cikin ruwa, kana komi gaban ka ake yi. To kaga kai ne ko ina? Amma a nan duniya sai aka tattare ka, aka tattare ka, sai aka kawo kwalba aka zuba ruhin ka nan ciki. Da aka kawo kwalba aka zuba ruhin ka, sai aka kawo murfin kwalba aka liƙe aka rufe. Idan aka ajiye ka saman tibirin nan, nan kake cikin teburi ko cikin ɗakin nan baka game ba. Sai ka ga wato aka in kana nan zaune baka san abin da ake yi kasuwa ba, baka san abin da ake Abuja ba, baka san inda abin da ake cikin garin nan ma sai an baka labari. To shi ake cewa sijinul mu'min, shine haƙiƙanin fasarar hadisin. Ba irin wancan yadda ama wato ke fasarta ba, suna cewa wai wato abin nan. Shi jamala tun can cikin azaliya Allah ya rubuto ma iyaka jamala daidai wato abin da ya rubuto ma cikin azaliya, ya rubuto ma wannan, ya rubuto ma jalala daidai abin da ya rubuto ma. Haka iyaka kowa da kahuri da musulmi haka kowa ke iyaka ɗaya. Amma hadisi dai ga ainihin shi can. To da ka koma kana mutuwa sai ka ji ko ina kai ne. In ka wallahi ka mutu ka ga wato ka tattare wato ya ka almisali ko Sokoto baka game ta da faɗi ba, to ta buga ma, baka bi Allah ba, ka bi shedan.
Allah ya saka da alkhairi.
Ne shura eh. To da ya ce a duniya sijinul mu'min, abin da yake nufin sijinul mu'min, ruhin kai ya kai alal misali awalimu 19,000 ne adadin harufan mi wannan alifi na sama ba mu haɗe shi ba tukun. Akwai sirrin da ya sa iyaka al misali za a haɗe shi zai shiga ciki ba mu sa shi ba, amma dai wannan harufan 19 ishara ne wato ya ka gami wato wannan harufa adadin awalimu ɗin nan. To Fatiha duk taron awalimu suna nan cikin Fatiha. To in ka karanta Fatiha da basmala ba, to ba su da wurin hita, ka zan aftari. Kamar da ka ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah, dukkan tajallin awalimu ɗin nan za su zubo wato mahita su wurin Fatiha wajen basmala. Cikin hurufin nan za su hita ɗai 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 za su kama. In suka fita abin ya tumbace ba su hita nan sai su dawo cikin ɗugu nukudan nan ta babu bismillahir rahmanir su hita. In abin ya faskara sai su buga tsalle sai su wada cikin ayoyin Qur'ani. Duk wato ya ka in ka ja wato ya ka aya guda da ka ja, to duk gaba ɗaya ya ka suna mi. Kaga duk an baka tajallan awalimu duk gaba ɗaya idan ka ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah, an baka tajallan duk kaf ɗin awalimu ɗin nan. To su awalimu ɗin nan da ka sani duk ibadar da kake kana tsarkake ruhinka da sirrin ɗinka da komai naka, suna yaƙi da nafsu. To in har ka kashe nafsu, nafsun ta tsarkaka. To sadda ka bar duniya duk inda wato aka ali misali awalimu ɗin nan suke 19,000, duk ruhinka yana can. Ba wani abin da za a yi ba gaban ka ba. An gane ko? To amma a nan duniya ka diba ka yi faɗin faɗin haka kake da shi. Amma ka diba sai aka zo aka tare ka, aka zura cikin ƴar kwalba, aka sa murhi, aka duwaɗe, aka rufe. In yanzu nan kake baka san abin da ake yi kasuwa ba, baka san abin da ake yi Abuja ba, baka san abin da ake yi Lagos ba. To shi asijinun a nan wurin wannan zaman da aka saka cikin kwalba. Amma da ka bar duniya ko ina kai me? Wato da ka bar duniya ko ina kai ne, to shine wai sijinul mu'min din, ba wai a ce wai wahala ba ko me. An gane misali ko? Wata rana muna tafiya ya kare shi, muka je can cikin gari, muka fito muka faɗo wata gidan yari. Sai ya ɗaga shi haka ya dibe shi haka. Sai shi a duniya sijinul mu'min.
Muka ƙara ya ce iyaka a duniya sirrin mu'mini, muka ƙara ya ce a duniya sirrin mu'mini, iyaka sai na ta shahara ya yadda zan yi in dage shi sai zai hito. Saboda shi in ka ya karrara abu bai faɗa ma, to akwai abin da yake nufi ka gano. To in ka buga dalɓawa ka in ka ɗan gano ɗan harafi guda daga cikin abin da yake nufi, to sai ya warware ma abin. In baka gano ba kuma sai ya ƙyale ka haka nan. To da na ɗan mu dage shi aka na abin nan ya buga sai ce ai ga yadda ake nufi, ga yadda ake nufi, yadda ka ji na wannan bayanin haka yi.
Ne mutu. Allah ya saka da
Amma sai dai ya ce ya ka sai mana ruhe da ya dai haka ne, sai ce ya ka saboda kaga Fatiha wurin hilafa, kaga basmala wurin hita, sai aka gurje da abin ne.
Allah ya saka da alkhairi.